Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Zain Malik, yanzu ko za mu ci gaba. Sannu ɗan nan,
Sannu tako a hankali kakka motsa, domin Allah kaɗai ya san iya adadin lokacin da ka ɗauka kana jele da ciwo. Iko sai lillahi, sannu kaji, dama haka kake da haƙuri, da alamu duk matasan gidan nan ka fi su jarumta da mazantaka. Sannan kaji, zauna maza, ni nan zan tsaya maka har sai Allah ya baka lafiya.
Zama ya tare da wani narke mata yana ƙara kwantar da kansa a saman kafaɗinta. Cikin sangarta ya ce, "Hajjos, good morning."
Ayya, na san zafin jiwo ne yasa kake yi min yaren nasara bayan ka san na riga na yashe masa albarka. Sannu kaji?
Daga sakowarsa zuwa zamansa a kusa da ita ta yi masa sannu ya fi so 7 zuwa 10. Kallon yaranta ta yi da suka zuba musu idanu, ta wani taɓe baki tana kallon su, sannan ta karkace ta ce,
Hala kun samu cutar makanta ne, shi isa kuka kafe mu da ido ko?
A burgice suka kalle ta suka nan faɗin, "A'a, ko guda Hajja."
Yo ɗaure bakunan ku akai da ba za ku iya ce masa sannu ba, ko har sai na roƙa masa sannun tukunna.
Hayya Haja, ki yi haƙuri kin ji?
Uwa ka auta.
Ta danƙwala wa Uncle Bashir duka da hannu. Sannu son, ya jikin naka?
Me wani sannu son? Kake wani magana babu daɗin ji sai ka ce mutumin yankin ƙasar China. Kawai ka ce sannun ne ba za ka iya faɗa cikin sa'ada ba.
Zan ya jikin naka, in ji baban shi.
Ikon Allah, rashin kunya 'ya'yan zamani, sunan uban naka kake kira gatsau. Kai, inda ranka ka sha kallo a duniya.
Ta kalli Alhaji Uwaisu, wanda tun da suka fara magana bai ce komai ba. Cikin sanyin murya ya ce, "Sannu ya jikin naka babana?" Ai kuwa ta faɗaɗa murmushinta tana cewa,
Ai Uwaisu yaron nan jiya da ƙyar ya samu ma ya bacci, baka ga yanda ya ji jiki ba.
Kallon juna suka yi kamar an ce ta kalle su, sai kuma ta gimtsi fuska.
Oh, na yi ƙaryar da na saba, shi isa kuke min kallon tuhuma ko? Dabawa, tabawa, maza wuje sama ki ɗauko min jakata, da akwai kuɗi a ƙasan matashi na duk ki haɗo ki kawo min su.
Ta faɗa tana kallon Tabawa. Da sauri Tabawa ta miƙe cikin son cika umarnin da aka bata, ta haura sama. Wane mutum Hajja? Ai ba ni da ta ukunki a duniyan nan wallahi, in ji Zan.
Ikon Allah Zayyanu, ka ce akwai ta ɗaya da ta biyu ma ni ce ta uku kenan ko?
In ji wa ya gaya miki haka, ai Hajjas kaf cikin Najeriya ba ni da sama da ke a gabaki ɗayanta, cikinta da kewayenta. Ni da nake cewa ma, aure zan yi in kama mana haya ni da ke mu tashi mu bar musu gidan gabaki ɗaya?
Na sani ko an mana farakuni da kai, tunda muna da masu sa mana idanu da baki a cikin gidan nan, ai sai muna yi muna addu'a.
A zaburai ce mata, "What? Me kike cewa ne wai?"
Yau ƙarya na ɗan na, ai muna da masu sa mana ido, ni dai fata na ka yi ka tashi yanzu mu tafi asibiti a duba min lafiyarka ko ɗan albarka.
Cikin wani irin kallo da kiɗima ya ce, "What? Wai wa za ki kai asibiti ne ni kam?" Wani mahaukacin dariya Uncle Bashir ya sake yana cewa, "Da kyau, ai ka haɗu da gamanka." Abban Zan shi ma dariya yake yi yana kallon yanayin Zan da yadda mood ɗin shi ya sauya a lokaci guda. Ai zan kai ka ne da kaina, na musu bayani lokacin kana yaro idan kana jariri ka cillara fitsari har sai ya wuce ƙofa sannan. A lokacin na san lafiyar ka ƙalau, ta faɗa cikin yanayi na tausayawa. Ce miki aka yanzu ba ni da lafiyar ko yaya? Ayya Hajja, ki yi hanzari ki kai shi, ki duba yadda yake zazzara idanu alamar ciwon yana cinsa daga ciki.
Ai shi yasa ma zan yi maza na shirya mu tafi kada mu makara, saboda na san likitoci yanzu suna bakin aikinsu.
Daba goshi yana faɗin, "Wallahi wallahi Hajja lafiya ta galau."
Ai kowa haka yake gani lafiya ka kalau ɗan nan, shi yasa ma basu damu da su kai ka asibiti ba. Ni da kaina zan kai ka, domin idan na ce Bashir ya kai ka, shiririta zai tsaya yi. Kana ce ya ɗauko kuɗinsu na lauyoyi ya baka, zai tada wani bayani na daban. Idan kuma ubanka ne gashi nan yanzu zai miƙe yana cewa hello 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 a waya, ba shi da lokacin kulawa ballantana ya nema maka lafiya. Idan kuma Uwaisu ne zai ce min ya makara, wa kake da shi da ya damu da kai ban da ni ɗin. Daga abin arziki shi kenan kuma sai zama na tsaya Zayyanu.
Shigowa mama da Hajiya Umaima kishiyarta, sai Hajiya Ruqayya matar Uncle Bashir, sai Hajiya Maimun matar Alhaji Uwaisu, dukkansu ɗauke da kayan abinci a hannayensu. A hankali suka shigo suna jerawa suna kallon Hajja da Zin ɗinta. "Son, idan ka shirya zan baka aike zuwa gidanmu ka kai min kaji," in ji Anti Ruqayya.
Ba fa inda za shi, ki ji na gaya miki.
In ji Hajja ta faɗa cikin ƙufula. Kallon Uncle Bashir ta yi, ta ga ya ɗaga kafaɗarsa alama ko a jikinsa. Murmushi Hajiya Maimun ta yi, tana son ganin drama Hajiya da Zain. Da haka cikin son sanin me ke faruwa ta ce, "Hajiya, ina kwana, ya nauyin jiki kuma?"
Alhamdulillahi ɗan nan, nauyin jiki kuma Allah ya sauke min ya ɗora wa ɗanku. Jiya kamar ba zai rayu ba, kin gan shi na haka ya kwan yana numfafashi.
Ta faɗa tana nuna Zain da ke zaune ya haɗa gira sama da ta ƙasa. Ayya baban Umma, me ke damun ka ne haka? Hajiya Maimun ta tambaye shi cikin kulawa. Allah sarki muna
baiwa Allah. Ke daga shigowarki kin damu da Zayyanu, ke da mijinki, Allah ya shiga lamarinku. Masu mana mugun alkaba'i kuma Allah ka sa suna gani, za mu kama gidan haya a garin Abuja ni da yaro na mu koma mu basu su ci tsiyarsu.
Waishe dariyarsa suka yi, wannan shine ci gaban mai tonar rijiya kenan. Babana, ya jikin naka? A sakalce ya sauko a saman kujera ya zauna a ƙasa tare da ɗora kansa a saman kafaɗar ta yi ce, "Mama." Tallabar fuskar shi ta yi tana jin wani irin tausayi da ƙaunar yaron yana ƙara ratsa duk wani lungu da saƙo na zuciyarta. Aƙalla aurenta da Alhaji Abdulmalik Zain Malami ya kai shekaru 48. Tun da Fatima babbar yayarsa Zain ta kai shekara 40 da wani abu a yanzu. Cikin kulawa ta ce, "How are you feeling?" "Alhamdulillah mama, amma ki ce mata fa ni fa ba inda zani."
Ikon Allah, Talatu, cin amana ta kike yi da ke da malamu ƙarami, wato kina kin samu shi yadda zai ce ba zai yadda a shiga a gaishe ganin likita ba ko? Ke ki ji tsoron Allah.
Ta yi maganar rai a matuƙar ɓaci. A'a, Hajiya, tambayar shi fa kawai da ke yi ya jikin nashi. Ashe ashe abin har ya kai haka ne ma ni ban sani ba.
Kawai mun gama shirya yadda zan kai shi ganin likita, ki zo ki sauya masa ra'ayi ko?
Allah ya huci zuciyarki, ta faɗa wa Hajja tana zuba mata abin karyawa, abincin ta miƙa wa Zain ɗin tana faɗin, "Maza ka ci, sai ku tafi ko?" Babu yadda ya iya haka ya tura abincin, sai lallashinsa take yi tana gaya masa ai cuta ba mutuwa ba ce, sai ka ce ya ce mata wani abin na damunsa. Yana gamawa ya miƙe, wayar shi ce ta yi ƙara, duba screen ɗin wayar ya lumshe idanunsa sannan ya ɗauka yana haurawa sama. Cikin sanyi ya ce, "Okay, I will be there insha Allah." Sannan ya katse wayar. Ajiyar zuciya ya sannan ya tura saƙo. Hankali ya sako yana kallon Hajja da ta zuba masa idanu. "Auta, maza kira Jauro ya kai mu. Hajiya, ga Zain ɗin," ya nuna mata Zain ɗin.
Eh, na san da shi, na ce ai ka kira shi ko, idan kuma za ka nuna min ba ni da iko da kai ne, bismillah, ai kun saba ɗiba albarkar dama.
A'a Hajjos, bari na kira miki shi. Ayya, kai da baka da lafiya? Kallon su mama take yi, Zain Malik sunan da ya samo matsuguni a ranta tun daga ranar da ta duro shi duniya. Ba wai dan yana jika ga Alhaji Zain Malami Malik ba ne, a'a, sai dan sunan ya dace da shi ne. Bata sani ba Allah ya kawo shi cikinsu ne don ya zama abin alfahari a gare su, ko kuma ya zo ne a matsayin jarumin ƙari. A duk lokacin da za ta yi kuka, za ta iya cewa shi ne yake share mata hawayenta.
To idan kika ji shiru, baƙo ya yi halinsa, mun tafi ganin likita ni da ɗan jikallina.
Allah ya dada ku lafiya, suka faɗa cikin sanyi.
Yawwa muna riɓiya arziki.
Ta fita tana sauke ajiyar zuciya a tare. Wai da gaske ba shi da lafiyan ne? Ina fa, tsagwaron rikici ne kawai irin na Hajja, wallahi lafiyarsa ƙalau. Shiru suka yi kafin Uncle Bashiri ya miƙe yana faɗin. Matuƙar Zain yana tare da Hajiya, wallahi ba zai taɓa morar kansa ba. Sannan idan ita kanta ba za ta taɓa barin ya tafi wani wuri nesa da ita ba, to nan ma akwai matsala, in ji mama. Sai a bar shi ya ta lalata yaran mutane kenan a gari, in ji Hajiya Umaima. Bai min kama da me haka ba, domin da halin shi ne da tuni ya bayyana a kansa. Ya za ta kaya idan na ɗauke shi, kuma zai yi shekaru 1.5 idan ya je. Me za ka je yi da shi can? Ka shirya komai, idan akwai abin da kake buƙata a gaya min, zan ba da tawo gudunmawa. Da aka suka tashi ran Hajiya Umaima a ɓace, ba ta ƙaunar ci gaban Zain ko kaɗan. Duk da tana da yara maza guda uku da suke manyan aiki a ƙasar nan, ba ta ƙi ta ga Zain ya lalace ba. Domin lokacin da aka ce an dakatar da shi a aikin soja, sai da ta yi sati 2 tana sake wa mama habaici kala-kala da gori, babu wanda ba ta yi mata ba. Amma ko a jikin mama, hasali ma uzuri take yi mata.
Saboda ita ɗin uwa ce, ta kuma san ma'anar kasancewar ta uwa. Shi yasa yanzu take jin zafin tafiya da shi Sweden da Uncle Bashir yake ƙoƙarin yi. Bata ƙi a hana shi tafiya ba a yanda take so. Tana shiga ɗakinta, wayarta ta ɗauka, Jude ta shigo. Kallanta ta yi, sannan ta ce mata, "Hajiya, ya za mu yi da Zain dan Allah? Ki ce wa Momi ta yi wani abu a kai mana. Yanzu zan yi waya da ita, idan na gama zan kira ta, kin ji ko? Je ki, zan gaya miki yadda muka yi ni da ita." Tana fita ta bi ta da wutsiyar idanu, sannan ta kira wayar. "Hello Hajiya Hanne, yaron nan fa Sweden zai tafi da ƙanin mijina, mijin Riƙayya." Ko me aka gaya mata? Ta ce mata, "Ban damu ba, kawai duhun da yake zagaye da shi nake son sani. Ina son sanin abubuwa da yawa akan shi. Yaron duk abin da zan yi mishi baya fushi. Kin ga ba za ki gane ya nake ji ba kwata-kwata, but I'm out of my mind. Ba na ƙaunar yaron ko kaɗan. Zan iya tsayawa ya dawwama in darkness. Please, a dakatar da tafiyan nan duk yanda za a yi." Ko me aka gaya mata? Ban sani ba, ta dafe goshi. Tana jin wani irin ɓacin rai yana taso mata. "Ai na gaya miki, mother in-law na ba ta son laifin shi ko kaɗan. Kin san malam ya gaya min ƙashin arziki ne da shi. Duk inda ya taka, idan so samu ne komai ya zama na yarana ne. Shi yasa aka yi mishi aikin da ya zama haka." Ajiya zuciya ta sauke, sannan ta ce mata, "Good, abin da nake son sani kenan. Ko jiya akan idanuna Alhaji ya ware masa shares ɗin shi waɗanda muka zuba a Jikamshi Groups. Don haka nake son sanin me yaron ya fi sauran da shi." Can kuwa ta ce mata, "Alhamdulillahi, abin da nake nufi kenan, don haka zan neme ki mu yi magana. Bari na kira yayar Alhaji mu yi magana da ita." Tsayawa ya a bakin hanya ya ɗauki Abulkhair da ya fito cikin shirin zuwa wurin aiki. Amma da ya ji Zain za su fita, ya ce mashi ya tsaya ya ɗauke shi ya fasa zuwa aikin. Shi ma dama neman hanyar ƙin zuwa aikin yake yi, kawai sai ga kiran Zain. Uwar me wannan mai wuyan kamar murƙin lema zai mana? Kallon wuyar Abulkhair ya yi, ya ga da gaske maganar da Hajiya ta yi kusan gaskiya ne. Murmushi ya, ko banza ba shi ɗaya zai yi fama da tijarar Hajiya ba. "Umbrella," sai ya faɗa yana kallon hanya. "Hajiya, kin ga Zain yana tsokana na ko?" In ji Abulkhair. Ikon Allah.
Kai jariri ne da zai tsokane ka? Ko sabo da yi gawa da gyatsini. Dan albarka, yi shiru kaji, ka yi ta fama da ciwon ka, rabu da shi, ka isa ka yawan magana. Allah dai ya baka lafiya. Na aura maka mata huɗu rana ɗaya. Mu ga shegen da ya isa ya ɗaga maka kai duk faɗin Kaduna.
"Ai kuwa Hajiya babu shi," in ji Abulkhair ya faɗa yana kallon Zain. "Zan ci uwarka," in ji Zain. "Wayyo Allah na, kun ci ƙaniyarku."
Wai hauka kuka fara yi ne kuke zagin iyayenku ina zaune?
To Hajiya, baki ji cewa yayi wai zai ci uwata ba, kuma bayan shi ya fara tsokana ta?
Ikon Allah, Allah sarki, Allah ya baku lafiya ga baki ɗaya.
Daga haka bata kuma magana ba, domin idan ta ci gaba da magana ran ta ɓaci zai yi. Haka suka isa asibitin, shi dai Abulkhair bin su kawai yake yi, bai san me ya kawo su ba. Don haka ya ɗauka Hajiya ce ta zo ganin likita. A gaban reception ta tsaya tana kallon matar da take wurin sanye da kayan asibiti tana rubuta kati, ta ce mata.
Yauwa likita, daga ganinki da ƙaton tabarau na san ke ce likita bokan Turai ko, ‘'yan nan ke ce ko? Ai ba banza ba, ai daga gani kan an sani.
"Hajiya, ba ni ba ce likitan," ta faɗa tana kallon ta.
Shi ne amma kika kwafa uban gilashi, ai na zata ke ce likita. Kin gan shi na, wallahi jikana ne, ba shi da guzari ko kaɗan.
Hajiya, wani irin guzari kuma? Shi Zain da Abulkairi suna can suna gaisawa da wani classmate ɗinsu. Jiyawa ta tana rattabo bayani.
Ke ba wancan sololan ba, wancan mai kakkauran jikin nake nuna miki, baki gan shi ba? Ɗan kyakkyawan ciki haka, mai kyakkyawan jiki shi nake magana, san ba shi da guzari. Duk girman nan nashi ya tashi a banza, ana yi masa magana aure zai kama rigima. Yo ai a tunanina aljanar dare ce ta aure man shi, ashe abin ba haka ike ba, lalura ce take bibiyarsa. Kawai sai ɗazun Judel ta je ganin shi yake gaya mata ai shi ba namiji ba ne ba. Kin ga yadda ya kwana yana murƙuƙusu yana juyi, ai na zata ma mutuwa zai yi. To kin ga da garin Allah ya waye shine na tashi kyam kamar namijin doki. Na tuso shi, ban yi ƙasa a gwiwa ba. Babban tashin hankali na matar da za ta aure shi a wannan yanayin. Aikin san an cuci 'yan mutane ko ba gaskiya ba, tunda wannan ɗin ai shi ne aure. Iyayen shi ba su da ɗigon imani ko kaɗan, sun ƙi su tausaya yanayin da yake ciki. Ƙarshe ma ƙaryata shi suka yi, wai lafiyarsa ƙalau. Shi ma da kika gan shi nan Ai kunya ce da shi. Da ƙyar ya biyo ni. Yau wani magani zaki bashi? Dan Allah dan Annabi ki taimaka in nan, kin ji ko?
A jiya zuciya matar ta yi, sannan ta ce mata, "Hajiya, ni ba likita ba ce ba fa. Kati nake sayarwa." Sake baki Hajiya ta yi, sannan ta ce mata,
"To sai ki haɗa ni da likitan ko? Bayan kin gama jin sirrin yaron kirki ki ce min wai ke ba likita ba ce ba. Kowa a duniya ya zama munafuki da ƙaton tabarau kamar na Wazirin Aku. Kuma sai na gama gaya miki kika ji tsaf, sannan za ki ce min ke ba likita ba ce. To ai sai ki haɗa ni da likitan in ga ta tsiya ko?"
Allah ya baki haƙuri, Hajiya. A nan za ki sayi kati 2,500, sannan ki bi layin da za ki ga likita. Wata uwar harara ta wurga mata, sannan ta ɗago jakarta ta ciro kuɗin ta miƙa mata.
Ina son ganin likitan akan lokaci, ya za mu yi kenan?
Ta ɗan matsa kaɗan tana mata alama. "Yadda kika ce haka za mu yi, Hajiya. Na wanke hannu da sabulu na, tunda haka kawai kin riga kin tafo min kuɗi. Dole ki ga likita akan lokaci." Ai kuwa Hajiya ta ƙirga 5,000 ta miƙa mata. Ta gaya wa Alhaji Uwaisu za ta tura gudunmawar bikin wata jikarsu a Zaria. To ƙarshe dai gashi nan ana kashe shi a iska. Ai kuwa kafin ka ce me, an tura fayil ɗinsu zuwa gaban likita. Suna gama hira da abokanansa kawai suka taho wurinta.
Yauwa, tako a hankali kaji, tako ka zauna can ka huta kaji, kar ka sake wa kanka wata lalura.
Zama yana yatsa na fuska kamar ya ga kashi. Ita ma matar kallon Zain ɗin take yi, musamman yadda ya yi dressing, ya ɗaura wata jaket a saman kayan shi, kuma abun gwanin burgewa yadda jaket ɗin ta bi jikinsa ta kwanta. Zuwan abokiyar aikinta ne ta fara bata labarin da Hajiya ta bata, suka shiga kallon shi domin dai bai musu kama da mara lafiya ba. Wallahi he look hot and sexy, irin waɗannan idan suka riƙe mace ko? Haba anti, aikin girma da wannan aikin sai dai yara. Kiran shi aka yi, Hajiya ta miƙe tare da mishi magana da hannu. Miƙewa ya shi ma suka shiga cikin ɗakin. Yau wasanni likita.
Ya aiki, ya aka ji kuma da jama'a ɗan nan? Yau wasanni, ka gan shi nan. Na kawo shi ne bai da lafiya. Ya ce shi ba namiji ba ne ba, to shi ne muka ɗauko magana muka kawo ta gaban likita. Likita, ka gan shi nan, jiya kwana yana juyi yana ta iwon ciwon ciki. Dan Allah likita, ka yi wani abu akai kaji?
To mama, ko za ki fita na duba shi?
Yaushe na ga mai mishi tsarkin kashi da fitsari? To kaji dai ɗan albarka. Idan ya ce ka kwaɓe wandonka, dan Allah kar kai masa musu kaji, ka kwaɓe kaji ya duba ka.
Dafa goshi Zan yayi, baƙin ciki kamar zai kashe shi, shi baki ɗaya ya rasa yanda zai yi da Hajja. Ta ya zai ya fahimtar da ita shi lafiyarsa ƙalau, bai da wata lalura? Masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.